Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyoyin Real Madrid da Bayern Munich suna ci gaba da neman hanyoyin da za su bi domin ƙulla yarjejeniyar kwantiragi da ɗan wasa Alphonso Davies. Bayern Munich na son ɗan wasa Davies ya ƙulla sabuwar yarjejeniyar kwantiragi da ita kafin watan Yuni ko kuma ɗan wasan ya kasance a kasuwa. Domin mahukuntan ƙungiyar ta Bayern ba sa son barin ɗan wasa Davies ya tafi akan kyauta. An riga an aika da tayin kwantiragi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich zuwa ga ɗan wasa Davies, wanda zai yanke shawara ta ƙarshe nan ba da jimawa ba. Haka zalika, an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na son ɗaukar ɗan wasa Davies, bisa gaskanta cewa ɗan wasan yana son ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich domin ƙulla sharɗan sirri tsakaninsu ba zai zama wata matsala ba. Duk da haka, an bayyana cewa idan komai ya tafi daidai, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba za ta so biyan euro miliyan 60 ko euro miliyan 70 akan ɗaukar ɗan wasa Davies da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ba. Tare da kwantiragin ɗan wasan zai ƙare ne a watan Yunin shekarar 2025. Tattaunawa na iya gudanuwa tsakanin ƙungiyoyin biyu akan makomar ɗan wasan. Amsar ɗan wasa Alphonso Davies ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ita ce mabuɗin ci gaban tattaunawa akan makomarsa. A nan kuma ɗan wasa Nicolo Zaniolo ya yi magana akan makomarsa. Ɗan wasan ya ce, "Na mai da hankali ne yanzu kawai akan ƙungiyata ta Aston Villa. Sannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray ita ce za ta yanke hukunci akan makomata," in ji ɗan wasan ya ƙara da cewa, "Na yi kewar Italiya, babu shakka haka. Amma wakili na zai sanar da ni idan akwai wani tayi na musamman." Ɗan wasan ya ƙara da cewa, "Ina godiya ga Monchi wanda ya so ya kawo ni nan ƙasar Ingila," kamar yadda ɗan wasan ya bayyana wa jaridar Corriere dello Sport. An bayyana cewa ɗan wasan Najeriya Ibrahim Hafiz Umar mai shekaru 18 a duniya ya yanke shawara a yi masa gwajin lafiya a Chelsea maimakon ya koma ƙungiyar FK Bodo. Duk da cewa an kulla yarjejeniya tsakanin kulab ɗin da kulab ɗinsa a kan euro 500,000. Yanzu da Chelsea za ta iya kasancewa makomarsa, domin Hafiz za a yi masa gwaji na makonni masu zuwa daga Ojodu City Academy. A wani furci da yi, ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Vinicius Jr ya bayyana cewa, "Ban taɓa tunanin barin ƙasar Sifaniya ba, saboda hakan zai baiwa 'yan wariyar launin fata abin da suke so." Vinicius ya ƙara da cewa, "Ba zan bar kulab mafi kyau a duniya ba, zan tsaya tsayin daka da ƙarfina, saboda shugabannin kulab ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suna matuƙar goyon bayana." A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta shirya dukkan wasu takardu domin rattaba hannu kan yarjejeniyar kwantiragi da ɗan wasa Cavan Sullivan ɗan ƙasar Amurka domin ya koma ƙungiyar nan da shekaru masu zuwa, in ji Fabrizio Romano. An haifi ɗan wasan a shekarar 2009. Cavan ya fara buga wasansa na farko a ƙungiyar Philadelphia Union ta biyu tare da bada taimako da aka zara ƙwallo a wasansa na farkon. An gama komai, batun lokaci ne kawai na sanya hannu akan kwantiragi ya rage. A nan ma dai, a wani furci da ya yi, ɗan wasa Joao Cancelo ya bayyana cewa, "Ina son in zauna a nan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kuma a kakar wasa mai zuwa in yi takara domin lashe kofuna. Burina a bayyane yake," kamar yadda ya bayyana wa A Bola. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na son tsawaita kwantiragin ɗan wasan bayanta Ibrahim Konate har zuwa shekarar 2028 zuwa 2029. An danganta ƙungiyoyi da dama da neman ɗan wasan bayan na ƙasar Faransa mai shekaru 24 a duniya. A nan kuma, a wani furci da ya kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Carlo Ancelotti ya yi magana a kan ƙin amincewa da tayin ƙasar Brazil na zama sabon kocin tawagar ƙasar. Ancelotti ya ce, "A Madrid ina jin daɗi sosai, komai yana tafiya da kyau. Na yi matuƙar farin ciki da kasancewa ta a Madrid da kuma zama kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Na yi matuƙar farin ciki da annashuwa," in ji kocin ya bayyana jaridar Sky. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba za ta mayar da aron ɗan wasa Sofyan Amrabat ya kasance na dindindin ba. An bayyana cewa ƙungiyar Red Devils ba za ta yi yunƙurin yin hakan ba, in ji jaridar Calcio Mercato. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ɗan wasa Erling Haaland Zai yi amfani da damar buga wasan dab da na kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta yi da Real Madrid a matsayin wata dama ta tabbatar da nuna wa duniya iyawarsa domin samun kyakkyawar makoma mai kyau yayin da ɗan wasan zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Ana kallon nan da wasu shekaru masu zuwa Erling Haaland ka iya ban kwana da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a matsayin matakin koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar yadda jaridar AS ta bayyana. A nan ma dai an tabbatar da cewa raunin da ɗan wasa Kyle Walker ya samu ba a tunanin mai tsanani ne. Zai iya samun damar buga wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, in ji jaridar Sky Sport. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Donny van de Beek zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a wannan bazarar, bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt ta riga ta yanke shawarar ƙin ɗaukarsa a kan dindindin a kan euro miliyan 10, in ji jaridar Berrios. Ɗan wasan tsakiyar har yanzu yana zaman aro ne a ƙungiyar ta ƙasar Jamus. An bayyana cewa mahaifiyar ɗan wasa Adrien Rabiot da wakilinsa sun sake ganawa da jami'an ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus domin sake ƙulla sabon kwantiragin ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Faransa. An bayyana cewa kwantiraginsa na yanzu zai ƙare ne a ƙarshen kakar wasa ta bana, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na ci gaba da sanya ido akan halin da yake ciki, in ji jaridar Berrios. Rahotanni da dama sun bayyana cewa koci Thomas Tuchel ba zai yi watsi da dukkan wata hanya ta ɗaukar aikin zama kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan bazarar ba. Duk da cewa Tuchel yanzu yana ba da fifikon komawarsa gasar Premier League bayan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, amma yana sha'awar horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, in ji ɗan jarida Matthew Morato. Wani labari ya bayyana cewa shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea sun je ƙasar Sifaniya domin buɗe tattaunawa da kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona Michel game da mai gurbin kocin su Mauricio Pochettino. An bayyana cewa kuma jami'an ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City sun ware kocin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona ɗan ƙasar Sifaniya a matsayin wanda ka iya zama ɗan takara wata rana domin ya gaji buzun Pep Guardiola, in ji jaridar AS. Ga wata babbar dama, kamfanin sayar da kayayyaki na Ali Raps Unguwa Uku zai ba ku damar sayi tare da samun dukkan wasu kayayyakin wasa originals, tun daga kan takalman wasan ƙwallon ƙafa, rigunan 'yan wasa, safunan wasanni, kai hatta ita kanta ƙwallon da ake bugawa, tare da sauran kayayyaki na ƙwarai. A tare da Ali Raps Unguwa Uku za ku samu riga originals ta Al-Nassr da Inter Miami, irin wadda gwarzayen 'yan wasan ƙwallon ƙafa Cristiano Ronaldo da Lionel Messi suke sanya a ƙungiyoyinsu, amma originals. Za ku samu kowace iriyar riga ƙungiyoyin Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Arsenal da dukkan waɗansu manyan ƙungiyoyin da ke faɗin duniya. Bugu da ƙari, za ku samu kowane irin takalmin wasan ƙwallon ƙafa ne, musamman original. Za ku samu ƙwallo wadda ake kira da Top Pro, ƙwallo mara ɗinki da kuma ƙwallo original Puma. Wai shin kuna son ku sanya jasi a jikinku? Ku ga abokanai kowa yana nuna ku ana cewa, "Kai dan Allah, a ina ka siyo wannan original ɗin rigar ne?" Wai to, a ina za mu same ta? Kawai ku sayi jasi daga gare mu. Ga dukkan mai buƙatar kayanmu, kawai ya ɗauki lambar Ale Raps Unguwa Uku, 08167372737 domin ya yi masa magana a kan dandalin WhatsApp. A kowane gari kuke, za mu iya aika muku da kayanku a cikin awa 24 da ikon Allah. Hausawa na cewa arha ba ta ado, kuma sayan na garmai da kuɗi gida. Ku zo mu ba ku original jasi wadda sai dai ku gaji da ita, ku bai wa 'ya'yanku su gaje ta. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki.
Tashoshinku na DSTV ko TV tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.